Gidan biredi sai haka su yake yin biredi.
Jam'iyyar APC ta ƙasa ta naɗa Nentawe ministan jin kai daga jihar Filato a matsayin sabon shugabanta. Amma an ce ba ga Baba Ganduje a wajen wannan taro ba.
To yana ina? Ai bai dawo ba.
Wai an ce ya ji labari amma ya noke ya tsaya a can kidawowa.
A'a, duk abin da za a faɗa Ganduje a faɗa masa, muna godiya ga Allah. Ganduje ya yi nasara a rayuwa. Ya aje jam'iyya lafiya lau, ya karɓi matsayin da ya karɓa lafiya lau, ya je shan magani, ya sha magani lafiya lau. Yana nan yana wataliyarsa, yana warganinsa, yana warewarsa. Ba
Amma fa an ce wasu sun ce a tsallake da alama ba zai dawo ba sai kun gama harƙalla.
Wani ya kashe da ba zai dawo ba? Wani ya kashe sai ka ce wani maɓara'an daji? Kaga Kabiru.
Na'am.
Eh, na gwagwa ikon Allah, gaskiya dokin ƙarfe, ba abin da zai samu Ganduje a rayuwa. Haka za su yi ta ƙarya arziki, wane ma namu ne, wane ma za mu karɓe shi, da haka suke yaudarar mutane. Eh, yi zama duk ɗan ADC ya buga maka waya ka kula da wayarsa.
Ban gane ba.
Kar ka yarda da shi, yanzu ya tara mutane ya ce bari ku zo wane ma.
A'a.
Eh, wane ma yana goyon bayan mu.
Kawai ya tafi rab rab rab.
Sai a tafi rab rab, shikenan sun sai da kai sai a yi gaba. Ba kowa sai ƙarya sai zancen wofi.
Garba Kore ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama tubalin tutar tarin tausayi tare da tubalin tabbas a cikin tsarin jagorancinsa. Yana mai cewa idan rawani ya tashi da rana ba sai an tambayi tauraro ko dare ya ƙare ba. Idan ruwa ya hau rijiya zakara ya tsallaka akwai magana. Ya ce hakika shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu jigon jajircewa, ginshiƙin gaskiya, jarumin jagora wanda ya ɗora tafarkin taimako ba tare da tsangwama ba. Yana mai ƙarin hasken cewa yanzu haka 'yan kwangila masu bin bashi tun daga karnin zamanin PDP, shugaban ƙasa ya amince a biya domin saukar da hajijiyar hawan jinin da ke wujijjiga jijiyar jikinsu.
To Kabiru, yanzu dan Allah dan Annabi wannan shugaban bai da adalci zai yi wannan? Yanzu gashi ya ba da umarni bashi tun daga lokacin PDP na 'yan kwangila, da abin da gwamnatin Buhari ta yi da abin da gwamnatinsa ta yi na 'yan kwangila, a take ministan kuɗi an bashi umarni a biya bashi. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya ce a biya kowa bashin aikinsa. To don Allah yanzu ina zancen siyasa da aka ce siyasa ana yi dan a yi zaɓe? To yanzu waɗannan sai su bari Tinubu ya faɗi.
Wato hajijiya da hawan jini da ke wujijjiga 'yan kwangila an kawo ƙarshe.
Duk wani ɗan kwangila yana cikin farin ciki, shugaban ƙasa ba da umarni a biya shi bashi.
To fa.
Muna kira ga gwamnonin Najeriya su ma su yi kira maza maza a kanta janar ɗinsu su biya bashin 'yan kwangiloli na ƙasa.
Alhaji Garba, menene hikima hakan?
Jin kai da tausayi, da ni da kai muke maganan nan, biyan bashi in ba mai imani ba akwai mai biyan bashi?
A'a.
Ai biyan bashi na mai imani ne, Kabiru. Duk wanda ka je yana ƙoƙarin ya biya bashi yana hangen makomarsa ne a rayuwa. Allah ya saka Tinubu da alkhairi, Allah ya cika Tinubu burinsa na zaɓe.
Wato wannan shine hujjar dalilin da kake cewa 'yan sabuwar tafiya kawai suna ɓata kansu lokaci ne.
Ai yan gargara ne, masu yawon banza ne wannan, a bar su, Allah ya kiyaye gaba kawai. Amma wallahi Kabiru, muna nan muna ji muna gani ba za a kama da Tinubu a Najeriya ban Allah yadda.
Kai Alhaji Garba.
Allah kowa ya gama burin kaɗiyarsa ya gaba, duk wani mai fushi ya tafi ya fushin sa ya ƙare.
An ba ci kuɗin ku a taka faranti kuma.
Ba wani faranti da za a taka. Wannan ita ce abar murna, abar sha'awa, abin farin ciki, dole mu fito mu gaya mutanen gaskiya.
To a nan kuma Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe.
Eh, da an maka zafi ai.
Ya musanta shiga sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, ya ce ba da shi ba sakamakon gaida muƙiyi.
To kai yanzu Mai Mala Buni me ya kai shi wannan tsari? Me ya kai shi? Me zai kai shi maganganci sayan biri a sama? Ai ba da shi ba.
Ba igiya ba zai kawo ba kenan.
Ba da shi ba, ba da shi ban Allah da yana na APC sa ya fito ya karyata mutane.
A'a, ka san fa an ce jita-jita a wani lokacin tana da ƙarfi, kada daga baya fa labarin ya tabbata.
Haka za su yi ta karya arziki, wane ma namu ne, wane ma za mu karɓe shi, da haka suke yaudarar mutane. Eh, yi zama duk ɗan ADC ya buga maka waya ka kula da wayarsa.
Ban gane ba.
Kar ka yarda da shi, yanzu ya tara mutane ya ce bari ku zo wane ma.
A'a.
Eh, wane ma yana goyon bayan mu.
Kawai ya tafi rab rab rab.
Sai a tafi rab rab, shikenan sun sai da kai sai a yi gaba. Ba kowa sai ƙarya sai zancen wofi.
To fa. A nan kuma jam'iyyar APC ta ƙasa ta naɗa Nentawe ministan jin kai daga jihar Filato a matsayin sabon shugabanta.
Ai NEC meeting aka yi, Kabiru. Da aka yi NEC meeting, shugaban ƙasa kuma ya ce to a kula saboda harkar musulun musulun, a ɗauko Kirista a bashi jam'iyya. Da kamar nan santara asalin inda jam'iyya take. To yanzu ka ga sakataren gwamnati Kirista ne, shugaban jam'iyya na ƙasa Kirista ne, shugaban sanan na ƙasa Kirista ne, mataimakin sifika na ƙasa Kirista ne. To ina ƙaryar musulunta musulun da ake mana cewa ba ma ƙaunar Kirista a wannan gwamnati? Yanzu ai kaga an raba daidai ko?
A sosai ma kun yi raba daidai.
To wannan shine adalcin shugaba. Tinubu mutumin arziki ne, Kabiru. Tinubu mutumin kirki ne. Kuma
Amma an ce ba ga Baba Ganduje a wajen wannan taro ba.
To yana ina? Ai bai dawo ba.
Wai an ce ya ji labari amma ya noke ya tsaya a can kidawowa.
A'a, duk abin da za a faɗa Ganduje a faɗa masa, muna godiya ga Allah. Ganduje ya yi nasara a rayuwa. Ya aje jam'iyya lafiya lau, ya karɓi matsayin da ya karɓa lafiya lau, ya je shan magani, ya sha magani lafiya lau. Yana nan yana wataliyarsa, yana warganinsa, yana warewarsa.
Amma fa an ce wasu sun ce a tsallake da alama ba zai dawo ba sai kun gama harƙalla.
Wani ya kashe da ba zai dawo ba? Wani ya kashe sai ka ce wani maɓarawan daji. Kaga Kabiru.
Na'am.
Bari in gaya ma wata magana, hasada ba za ta yi wa kowa komai ba, shiga da fita ba ta sa zaure kuka. To abin da za ta yi wa zaure, Kabiru, kowa ya gama ya kyala Ganduje.
To fa.
Eh, na gwagwa ikon Allah, gaskiya dokin ƙarfe, ba abin da zai samu Ganduje a rayuwa.
A nan jihar Kano ma an ce ADC ba ta fara gangami a ƙasa, kwanan nan za ku ji ɓallata.
Ba komai, duk mai sayan arade ya saya. Ai tara arade da ka kowa ya san mutuwa ce. Ina ruwan ajali da sannu? Kowa ya san mutuwa ce tara arade da ka. Eh, ba ruwan Ba ruwan ajali da sannu, tafiya zai da kai kawai in ka faɗa kansa, ba ruwan wani.
Wato ba ruwan ajali da sannu. Dan da zai mutu laya ba ta yi masa magani, Alhaji Garba.
Ba za ta yi magani ba, haka Bahaushe ya ce, shi yasa ma ba ma ɗaura layan mu.
Yanzu ba ka tsammanin jigajigan su ɗauko wannan sabuwar tafiya a jihar?
To su ba ko mana, kowa yi fushi dan ya huce, ai ƙara ɓaci zai yi, Kabiru.
To fa.
Idan kaga tukunya tana bori, ba jikinta za ta ɓata ba?
A ba lalle ba.
Ai balle ku ta ɓata jikinta, kowa ya gama borinsa ya ɓata jikinsa da amai.
A ba ka tsammanin watakila ta gangaro ta kashe wutar da ke zaɓalɓala?
Ba ruwanmu da wannan, muna kyakkyawan zato, mahaƙurci mawadaci, inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, Kabiru.
A nan kuma cewa aka yi Peter Obi yana da yancin ya ɗauko sabon ɗan takarar mataimakinsa ba ni ba, in ji da Tababa Ahmad wanda ya masa takara a ƙarnin baya.
Haka za su yi ta lissafi, ai kullum su dinga mafarkin sun ci zaɓe, kuma zancen banza ne, babu riba ba faɗuwa.
Kai Alhaji Garba.
Allah wallahi can ga su gada.
Peter Obin nan fa da haɗuwarsa da Atiku ka san ba daɗi, karan kamar kwai da dutse ne.
To ba rashin daɗin muke gano musu ba, muka ce kan su sha maganin ɗaci su sha zaƙi.
Za su ba ku wahala fa an ce in sun haɗe.
Za su bai kansu wahala da yi.
To.
Ai duk wanda yake gudu shine da haki, Kabiru.
Eh?
Kwarai ku Kabiru, ba ruwan wani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake Kabiru, shagali wanda na komai ka gan shi a faro ko farko yana da ƙarshe.
A nan kuma sanatoci guda huɗu sun bar jam'iyyar PDP zuwa APC.
Saura gwamnoni, haka muke karɓa kullum.
Akwai Sanata Samson, akwai Sanata Francis, akwai kuma Sanata Oluwole.
Ai mu za mu yi ta karɓar su, haka za mu yi ta karɓar su, Kabiru. Wai wannan jam'iyyar za a kayar saboda wauta. Ana nan borin gyaɗa ya cika baki, dole a tofar ko a sha ɗaci.
Alhaji Garba, wani ya ce wace irin laya kuke matsawa ne da an waye gari sai a ji an ce an koma jam'iyyar ku?
Ga laye gaskiya, adalci. Shugaban kasa ya ce a biya masu bashi bashi, shugaban kasa ya bai gwamnoni kuɗi su yi wa talaka aiki, shugaban kasa ya raba jam'iyya, ya bai kiristoci da musulmi, ana daidai, ana raba daidai, komai yana tafiya na adalci. Kabiru, ka kiyaye shugaba mai adalci wajen rashin kunya. Kar ka yadda ka ce za ka yi wa mai shugaba mai adalci adawa ko rashin kunya, ƙarya kake kama kara.
Amma ina masu cewa al'umma su ne kasuwa ba yawan rumfuna ba, an ce ku gama tara shugabannin talakawa ba ku tara su ba.
Mu ne da jama'a, mu ne da kasuwa, mu ne da rumfa. Mu ne da jama'a, mu ne da rumfa, duk su gama buga bugan su.
Kai Alhaji Garba.
Allah ku Kabiru, kana nan za a gama zaɓen suna kallo za a rantsar da Tinubu, duk su gama fushin su.
Ai an ce shugabannin ne ke komawa ba tare da al'umma ba.
Su suke ganin haka, su suke ganin haka. Shugabanni ko ai wani abu ne a duniya yi.
Ba wanda aka je ya fita ya ce ya fito da mutum 10 sun biyo shi sun raka shi.
To su ba, amma mu da muke kallon abin da muke kallo, Kabiru, ai kyakkyawan zato ne namu, in Allah da alkhairi ne tare da mu. Ka ce ka fada inda ba gaskiya.
To fa.
Ya shugaba zai ɗauko jama'a ya dawo cikin gwamnati da jam'iyya, ka dinga cewa yau ya to shi kaɗai, to shi kaɗai ɗin. Su suke ganin haka, sai ranar zaɓe su gane ba shu kaɗai ba ne.
Eh.
Eh, Kabiru.
Kai kana ji a jikinka shugaba Tinubu zai koma?
Najeriya sai Tinubu da ikon Allah, waye bashi ne? Wannan ya bashi baya gajiyawa, wannan ya bashi ba zai karɓe masa ba sai
Allah ne ya tsara al'ummar Najeriya suka zaɓe shi, kuma yanzu an ce al'ummar sun da daga rakiyar ku.
Allah ne ya gaya musu haka, su al'umman kai gaya ma akai.
Eh.
A to, Allah yana nan da shugabancinsa da ikonsa da ƙudurarsa da
An ce baka zama a teburin mai Indomi da ka ji kalamai marasa daɗi kan wannan gwamnatin taku.
Ai ko ni na san kalamai mai daɗi, dan ni dan uwan talaka ne, abokin dan uwan yan ƙauye ne, ni abokin yan birni. Ƙwarai ko Kabiru, ni dan uwan yan ƙauye ne, abokin yan birni, ba gidan da ban sani ba, ba ranar da ban sani ba.
A nan kuma jam'iyyar APC a jihar Osun ta ce idan gwamnan yana shirye-shiryen dawowa cikin ta ba sa muradi, domin dai ba shi da tasirin siyasa a halin yanzu.
Ina kira ga yan APC Najeriya su dinga haƙuri suna karɓar mutane da halinsu, kar ku ce jam'iyya ta cika. Ai yanzu muke magana da kai kake cewa jam'iyya kaza kaza. To ka ji a wani gun ma APC mutanen ta sun ishe ta ko? Ku karɓi gwamnan haka da halinsa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ku karɓe shi.
Kana nufin idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa?
Ba a tona, kowa da ranarsa, kowa ka gani da ranarsa, ku karɓe shi haka da halinsa, ba komai, ku da jama'ar shi da gwamnati.
To fa.
Eh, mu zo mu ɗora zaɓen mu, mu haɗa ƙofa, mu kulle ƙofa, mu rufe gida, mu gyara gida.
Amma fa duk wanda ya ce wata kara ta kwana da shi aka kwana, Alhaji Garba.
Ai ba zai baccin ba dama, ai wuta kara ba a bacci, in ita muka kunna ba za mu yi bacci ba, to mu namu gumagumai ne.
Eh.
Eh, babu zancen kwana ba ya bacci ba, muna bacci muna rura wuta.
Kai Alhaji Garba.
Haka yake, Kabiru.
Amma wannan wutar sihiri ce ko a ce ana bacci ana ƙara izata?
Wutar gumagumai ce, gidan biredi sai haka sai yake yin biredi.
A nan kuma hukumar NNPCL ta rage farashin man fetur ₦5 callin cal kaɗai.
Ka ce hukuma gwamnatin tarayya ta ƙara rage farashin mai, ka san talaka ba zai gane wancan bayanin naka ba.
₦5 fa, Alhaji Garba.
₦5 ƙarya ce.
To ina kudan balle romansa?
A tara ma ₦5 so miliyan 5 ka ga ikon Allah.
To.
Eh.
Ai ba za ku birge 'yan Najeriya ba sai an kun ce kun dawo da fetur inda kuka iske shi.
Ai da ba mu zo don mu burge kowa ba, so muke kawai Allah ya yarda da mu.
To.
Eh, wa muke so mu burge?
Ba ka tsammanin shi kuma Ubangiji yana kishin talakansa?
Eh, dan yasa ba muke inganta a talakan, muka kawo sauƙin farashin abinci da sha, muka kawo rangwame, muka ce a biya bashi dan jin kai da al'umma. Yasa muke ganin Allah zai yi mu, Kabiru. Eh, kowa ya ji kan al'umma, Allah zai ji kansa da ikon Allah. Mun gode a Tinubu.
A nan kuma sojoji sun daƙile 'yan ta'adda a jihar Borno.
Muna godiya ta musamman ga Christopher Musa.
To fa.
Muna godiya ta musamman ga mai Malam Nuhu Ribadu wajen tsaro. Muna godiya ta musamman ga Minista Badar, ga Minista Matawalle. Bangaren tsaro gashin ku yana kyau, Allah ya ba ku sa ci gaba da aiki. Mai girma Christopher Musa, abin da kake a lahira zaka ga abin ka da ikon Allah, Allah zai saka ma.
Wato ya dage a fagen tsaro yana fafatawa.
Ah, Christopher Musa ba a bacci, Kabiru.
Ta Alhaji Garba, sai ka ce wata na'ura.
Dare da rana taku ake ana harbi.
To fa.
Ka kau da mutanen banza, Christopher Musa, maza ka kau da mutanen banza.
To da wannan nake amfani da wannan dama in sanar da masoya su yi addu'a saboda Alhaji Garba shi jagoran mu zai aure da 'ya'yansa guda huɗu, kuma za mu sa wannan ɗaurin aure, amma da umarninka, ka amince?
Eh, na amince, kuma za mu ɗan tafi hutu kwana 2 ko?
Sai zuwa ranar Litinin in Allah ya nuna mana.
In Allah ya kai mu Litinin an gama shirin biki, jama'an Najeriya za mu ci gaba da shigar muku da saƙon mai girma.